Wani abin al'ajabi ya faru a sararin samaniyar tekun Fasha a ranar Litinin, sannan zuwa yanzu babu wani jami'i daga Washington da ya fito ya yi bayani game da wannan abin. Masu lura da zirga-zirgar jiragen sama ta yanar gizo sun fitar da rahoton cewa wasu jiragen Amurka guda biyu masu zuba mai a sararin samaniya sun bayar da rahoton shiga wani yanayi na gaggawa a kusa da mashigin ruwan Hormuz. Sai dai kamfanonin dillancin labarai na Reuters da kuma AP ba su tabbatar da ainihin yadda abin ya faru ba tukunna. Masu lura da yanayin zirga-zirgar sun bayyana cewa duka jiragen guda biyu sun aiko da saƙon gaggawa na Squawk 7700, sannan suka sauya akala kafin daga bisani su ɓace daga na'urorin da ke kula da jiragen fararen hula. Amma zuwa yanzu babu wani tabbataccen bayani daga rundunar sojojin Amurka ta tsakiya, wato CENTCOM, ko ta hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta yaƙi da ke nuna cewa an kakkaɓo waɗannan jiragen ko kuma dai sun samu wani hatsari ne akan hanya. Amma rashin yin bayani a hukumance daga ɓangaren Amurka, haɗe da rahotannin aikewa da saƙon neman agaji guda biyu a jere a lokaci guda, sannan a daidai lokacin da yankin ke fuskantar matsanancin rikici, yana tayar da tambayoyi tare da shakku kan rayuwar waɗannan jiragen. Masu sanya ido kan jiragen sun ce al'amarin da farko ya faru ne kan jirgin KC-46A Pegasus, wanda shine babban jirgin sojin Amurka na zuba mai a sararin samaniya. Sun ce ya aike da lambar 7700, wanda ita ce lambar neman agajin gaggawa ta ƙasa da ƙasa, a daidai lokacin da yake tsallake sararin samaniyar Saudiya a matsakaicin yanayi. Sannan suka kara da cewa jirgin yana gudanar da ayyukansa ne a kusa da mashigin Hormuz kafin saƙon neman agaji ya bayyana, wanda bayan aikewa da saƙon sai jirgin ya ɓace daga na'urar hangen nesa ta rada ta fararen hula. Wasu daga cikin masu sa ido sun ce ba su iya tabbatarwa ba ko jirgin ya isa inda ya dosa ko kuma bayan yankewar sadarwar ya faɗi. Amma sai dai akwai lokuta da dama da jirgi yakan ɓace daga kan na'urorin rada na fararen hula, musamman a yankunan da ake fuskantar barazanar tsaro. Don haka ya zama ɓacewar jiragen a karon kansa bai zama hujja na cewa jirgin ya faɗi ba. Sai dai ba da jimawa ba lamarin ya sake faruwa. Wani rahoton daban ya nuna cewa wani jirgin Amurka mai zuba mai mai suna KC-135 shi ma ya aiki da lambar 7700 bayan ya gudanar da aiki a kusa da mashigin ruwan na Hormuz. Masu bin diddigin yanar gizo sun ce jirgin ya nuna kamar yana gangarowa, amma daga baya ya nufi ƙasar Qatar jim kaɗan bayan shi ma ya ɓace da kan radar, wanda hakan ke nufin ko dai jirgin ya sauka lafiya ko kuma ya fuskanci wasu matsaloli yayin da yake gangarawa. Sai dai har yanzu babu tabbataccen bayani daga Amurka. Amma masu bin diddigin ta yanar gizo sun kuma ba da rahoton cewa daga baya an ga jirgin helikwafta yana zirga-zirga a kusa da cibiyar Al-Udeid a daidai lokacin da jirgin ya ɓace da kan rada. Duk da cewa babu wata ƙwararriyar shaida da ke nuna cewa abubuwan suna da alaƙa da juna, amma jiragen zuba mai guda biyu, sakonnin gaggawa guda biyu, dukkansu suna da nasaba da juna a lokaci guda. Sannan dukansu sun ɓace daga kan tsarin bin diddigi a tsakanin 'yan sa'o'i kaɗan da juna. A ɓangare guda kuma, ƙasar Iran ta saki wani faifan bidiyo da ta ce yana nuna dakarunta suna buɗe wuta kan manyan jiragen ruwan yaƙin Amurka, wato destroyers, wanda suke kusa da mashigin Hormuz. A cewar IRGC, bidiyon ya nuna makamai masu linzami, rokoki da jiragen yaƙi marasa matuƙa da aka harba yayin wata arangama da jiragen yaƙin Amurka, ikirarin da Amurka ta musanta baki ɗaya. Wanda a yanzu wannan bidiyo yana ta yawo a kafafen yaɗa labaran gwamnatin Iran, duk da cewa Reuters da kuma AP ba su tabbatar da sahihancinsa ba. A gefe guda kuma, Amurka ta yi watsi da zargin cewa an kai wani hari, amma faifan bidiyon yana nan, Tehran tana ci gaba da haska shi, kuma yana nuna abubuwa masu fashewa suna shawagi a sararin samaniya a saman buɗaɗɗen ruwan na mashigin Hormuz. Sai dai abin da Iran ta yi ikirarin ya faru kafin a ɗauki bidiyon shine abin da ya sa labarin ya ƙara ɗaukan zafi. Ga abin da suka ce: a matsayin gazawar gwamnatin Amurka wajen cika alkawuranta a tattaunawar, Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana ƙaddamar da cewa an rufe mashigin Hormuz gaba ɗaya. Ba a yarda kowanne irin jirgin ruwa na kowace ƙasa ya zo ya wuce ta mashigin ruwan ba.
Duk wani jirgin ruwan da ke da aniyar fita daga mashigar wanda ya ƙetare jan layin da ke tsakanin tsibirin Shinam da filin jirgin saman Minab, sannan da duk wani jirgin da ke da aniyar shiga mashigin wanda ya ƙetare jan layin da ke tsakanin Kubrak da dakarun Puwa, zai fuskanci kakkausan martani daga sojojin ruwa na IRGC, kuma za mu halaka shi. A cewar rundunar sojojin Iran, arangamar ta fara ne lokacin da jiragen ruwan yaƙin Amurka suka nufi mashigin ruwan tekun Oman. Iran ta yi iƙirarin cewa jiragen ruwan sun yi yunƙurin abin da ta siffanta a matsayin kutsawa a ɓoye, inda suka kashe na'urorin radar ɗinta yayin da suke ci gaba da kutsawa cikin ruwan da Tehran ke cewa yana ƙarƙashin ikon tsaronta. Rundunar sojojin ruwan Iran ta ce bayan na'urorin nasu sun dawo aiki, sun koma bin diddigin jiragen tare da yi musu gargaɗi ta rediyo. Ga abin da suke ce musu kai tsaye: "Kada ku shigo, kada ku gwada karya tsarin tsagaita wutar." Iran ta ce sun yi watsi da waɗannan gargaɗin, kuma daga lokacin ne, bisa ga bayanan Tehran, al'amuran suka canza baki ɗaya. A cewar su, al'amarin ya ƙazanta, nan take suka fara buɗe musu wuta. Sai dai tambaya shine, shin da gaske jiragen yaƙin Amurka sun kashe na'urorin radar ɗinsu? Kuma shin da gaske Iran ta buɗe musu wuta kamar yadda suka bayyana? Masu sauraro, duka waɗannan ikirarin sun dogara ne baki ɗaya kan majiyoyin gwamnatin Iran kaɗai. Ba a samu tabbaci ko kaɗan ba daga CENTCOM game da waɗannan bayanan. Sai dai jim kaɗan bayan wannan, Washington ta musanta duka waɗannan zarge-zargen. Rundunar CENTCOM ta wallafa a shafinta na X cewa ba kai wani hari ga jiragen sojojin Amurka ba. Sannan ta tabbatar da cewa dakarun Amurka suna nan suna tabbatar da goyon baya ga wannan sabon shirin na Trump, wato Project Freedom, wanda wani aiki ne da shugaban Amurka Donald Trump ya kaddamar don raka jiragen kasuwanci da suka makale a mashigin ruwan Hormuz. Sannan ba wannan bane karo na farko da Iran ta yi ikirarin yin arangama da dakarun Amurka, sai dai a koda yaushe Washington tana musantawa, wanda wannan lamari a tsakaninsu yanzu ya zama wani sabon salo. Amurka ta fitar da abu, Iran ta musanta, ko kuma Iran ta fitar da wani abu, Amurka kuma ta musanta. Amma ko da yaushe gaskiya tana ɓoye a tsakanin bayanan ɓangarori biyun. Amma masu sauraro, idan muka duba muhimmancin jiragen da lamarin ya shafa, za mu ga ba ƙaramin al'amari ba ne. Jiragen KC-46A da kuma KC-135 ba ƙaramin jiragen yaƙi ba ne. Su ne ƙashin bayan ayyukan Amurka na sufuri da samar da kayayyaki a yankin tekun Fasha. Idan har babu jiragen sanya mai a sararin samaniya, jiragen yaƙi da masu jefa bama-bamai ba za su iya yin tsawon lokaci a sararin samaniyar Iran ko mashigar ta Hormuz ba. Wanda hakan ke nufin a duk lokacin da aka ce an lalata ko kuma an rasa ɗaya daga cikin waɗannan jiragen, ba wai kawai asarar kayan yaƙi ba ce a filin daga. Dole ne zai kasance wani babban hari kan muhimmin abubuwan da suke tabbatar da ƙarfin sojojin saman Amurka a sararin samaniyar yankin. Wannan ne ya sa rahotannin da ke cewa jiragen zuba mai guda biyu sun aike da sakonnin neman agajin gaggawa a lokaci guda a kuma ranar da aka fara gabatar da shirin Trump na Project Freedom, sannan kuma Iran ta ikirarin rura wuta a mashigin Hormuz, dole zai zama ba za a ɗauki lamarin a matsayin abin da ya saba faruwa da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta ba. Sannan kuma a gefe guda, yankin tekun gaba ɗaya yana fuskantar matsalar kutse daga na'urorin GPS. Amma babu wata tabbatacciyar shaida da ta danganta hakan kai tsaye waɗannan rahotannin. Sai dai wasu masu fashin bakin na ganin cewa watakila akwai bayanan da suka shafi fasaha zalla wanda samsam ba su da alaƙa da wannan rikicin. Kuma watakila zai iya zama wani fagen dagar yaƙin electronic warfare ne aka buɗe tsakanin ƙasashen biyu, inda kowace za ta nuna irin ƙwarewarta a ɓangaren fasaha. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.